Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 37 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Gas ta kunna, ta dumama abincin, ta ɗiba plate, ta ɗauki ruwa, ta fito falon ta fara ci. Hibba ita kuma ta miƙe ta shiga ɗakin Mahmud. Ta gama da abin da ya kamata ta yi mishi, sai da safe ta fito ta shiga ɗakin ta ta rufe. Saudat tana gama ta kai kayan kicin, ta koma ɗakin ta, ta duba yaran har sun yi bacci, ta gyara musu kwanciya, ta sanya kayan bacci, ta kashe musu fitila, ta fito ta shiga ɗakin Mahmud. Ta same shi rigingine yana karanta wani littafin addini. Ya ajiye littafin ya kalle ta. Ya san dai ba ta zuwa ɗakinsa sai da dalili, yanzu ma ya san akwai abin da ya kata. Shi yasa ya ƙure ta da ido don ya ji da me ta zo. Saudat ce ta jingina da bango tana sunkuyi da kai tare da murza yatsunta. Mahmud ya ce, ina jin ki, faɗi kar ta kashe ki. Dan na san akwai abin da ya kaki, ki faɗa min. Amma da ma haka zaka ce fi sabilillah yanzu haka za mu ci gaba da zama? Ni ba dutse ba ce da ba zan ji wani abun ba, haka kawai ana ta bin zancen likita an hana mutum sakewa. To ni dai na gaji gaskiya, a sauke min haƙƙina. Ai wata 6 ba wasa ba ne. Mahmud kallonta kawai ke har ta kai aya a zancenta. Ya san tabbas za abin da ta faɗa gaskiya ne. Shi ma kan shi haƙuri yake da juriya saboda lafiya ta fi komai. Sai dai babu yanda zai, shi yasa ya jure ya haƙuri ya cire wa ransa. Amma sai yanzu yake ganin ƙoƙarinta domin ta ankarar da shi sosai akan kula da haƙƙinta. Ta dago ido ta kalle shi cikin daure fuska ta ce, to baka ce komai ba, ka yi min shiru. Saboda amma ke ma kin san banda larura babu abin da zai sa na ɗauki lokaci. Haka ko a baya wani lokacin ta dole nake miki saboda yanda kike wani wulakanci. Kuma kin san ina son ki, babu yanda za a yi ina kallon ki hakan nan ko? To yanzu haka za mu ta zama sai ka ce katako? To yanzu ya kike so a yi? Ka ji sauƙi fa sosai, kawai da gaskiya ka san abin yi. Ganin Saudat tana nema ta rikice fashi kuma ya san ta fi shi gaskiya, haka ya lallaba ta. Ya ce to shikenan, in dai hakan zai faranta mata rai shikenan, ya yadda. Ba kunya ba tsoron Allah Saudat ta ce shikenan. Haka ya lallaba ta suka kwanta, amma dai fa kugunsa ya amsa mushi, kawai daurewa yake yi. Saudat kuma tana samun abin take so ta kwanta ta kwanciyarta. Duk yanda ya yi mata magana akan ta ta wanka ko kula shi ba ta ba. Saudat dama ita kawai bata da korafi ba wani iya jin ra'ayin miji ta yi ba. Dan ko hirar safarawa suke yi ko suka bata maganin mata ta take yi ba su da aikin yi. Ita ba ta buƙatar wannan. Haka ya lallaba ya ja kekensa ya je ya wanka ya fito. Amma fa wannan kugun nasa jinsa yake yi kamar zai cire, domin kuwa ya riƙe sosai ya masa tsami. Haka ya addu'ar bacci ya kwanta. Da asuba ta yi, Saudat akan ta hada musu ruwan wanka tana mikewa ta zura rigar baccinta tana zumburo baki. Kawai sai ka wanta shi ni ina tsaka da bacci na mai daɗi. Yanzu fa ake kiran sallah. Saudat ai gwara mu yi da wuri mu sami yin sallah akan lokaci. Ta ce dan Allah ni dai ka ƙyale ni, ni baccin nan bai ishe ni ba. Yana kiranta amma ta ficewar ta ya dafe kansa tare da takaicin yadda Saudat ke bashi ciwon kai. Ya yunkura zai tashi, ya ji san ba zai iya ba saboda kafafuwansa sun yi mashi tsami da nauyi. A wannan halin da yake ciki dole sai an taimaka masa. Don haka tunanin kiran Hibba ya faɗo masa, don haka ya ɗauki wayarsa da ke kan durowa ya duba lambarsa. Ya kira ta, bugu biyu ta ɗauka. Dan ta farka dama ya sanar da ita ta zo. Ta ce to, ta kashe wayar ta ajiye, ta miƙe ta sauya kayan baccinta. Ta sanya hijabi a sama. Dan kullum haka take yi da hijabi saboda ta fi sakewa. Ta wuce ɗakin ta shiga, ya ce mata ki haɗa min ruwan wanka mai zafi a bawo, sai ki sirka min a botiki. Ta ce to, ta shiga ta haɗa mishi, ta fito ya ce ta taimaka mishi. Ya miƙe da ƙyar, jikinsa har rawa yake saboda sauyawar da ƙugunsa yi. Ya zauna a kujera, ta tuƙa shi ta shigar da shi ban ɗakin. Nan ta shiga gyara gadon, zuciyarta sai wani irin bugawa take saboda ta hasko da akwai abin da suka yi da Saudat ɗin. Dan jiya ta ji lokacin da ta shiga ɗakin sa har bacci ya ɗauke ta bata ji fitowar ta ba. Ranta ya sosu sosai, ta ji zafin hakan. Duk da ta san halar suka yi, amma kishi ya hana ta hango hakan. Sai maganin laifinsa ta saboda ya san Yana kan dokar likita, me zai sa ya biye mata madadin ya bari ya samu lafiya? Haka ta gama gyaran ta zauna, ya fito don ta kula kamar ya fama kafarsa. Da ya gama sai da ya kwala mata kira, ta shiga ciki ta same shi zaune cikin ruwa. Ta ɗauko tawul ta mika masa, ya amsa. Ya miƙe da ƙyar yana dafe bawon, ya ɗaura ya fito. Sai ta matsa masa da keken ya zauna a kai, ta fito da shi. Ta ba shi guri ya gama gyarawa. Haka ta taya shi ya shirya, ya hau gado ya zauna ya tada sallah. Har ya idar tana zaman jiransa. Ya kalle ta ya ce, "Yi ba yunwa nake ji, ki haɗa mini ti mai kauri ki kawo min. Na ɗo maka da wani abu ne?" A ti kawai ya isa. Ta ce to, ta fito zuciyarta duk ba daɗi. Wannan kawai ya ishe ta hujja. Da cewa akwai abin da ya haɗa shi da Hibban. Haka ta haɗo, akwai abin da ya haɗa shi da Saudat ɗin. Haka ta haɗo mishi ta kawo ta mika mishi, ta ce, "Zan iya tafiya?" "Eh, shikenan, sai zuwa anjima, kuma ina buƙatar wani abin zan kira ki." Ya Hamud ta kira shi, sai ya ɗauko kansa daga kurbatti ɗin da yana kallon ta don jin me za ta ce. Ta juya ta soma tafiya, sai da ta isa ƙofa ta tsaya ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Ta ce, "Yana da kyau ka fifita komai akan lafiyarka, domin sai da shi ne zaka more rayuwarka. Dan Allah ka yi haƙuri ka ci gaba da bin dokar likita dan ka samu matsala, domin ita wacce kake biyo ba damuwa ce da lafiyarka ba. Za ta kai ka ne kawai ta baro." Tana kaiwa haka a zancenta ta yunkura za ta buɗe ƙofa ta fita, sai Mahmud ya dakatar da ita. Cikin tsawa, "Ke ina wasa da ke ne? Saboda kin ga na sakar miki fuska shi yasa zaki zo min da zancen banza haka ko? Wallahi zan ci miki mutunci, kuma abin da na yi sunna ce ba zunubi ba. Ina son matata, dan haka karki sake shiga wannan hurumin. Dan zan iya yaga miki rigar mutunci, wawuya kawai da kikiya. Ki sani har yanzu ban ɗauke ki a mace ba, balle ki kai matsayin da zaki furta min duk abin da ya zo a ranki. Ko da yake ba komai kika sani ba sai barbada yawon bariki da yawon barikinki, ba lallai ki san hukuncin miji da mata ba a cikin musulunci." Jikin Hibba ne ya soma rawa, zuciyarta ta soma harbawa da sauri da sauri, idanuwanta suka kawo kwalla. Bata san sanda ta fashe da kuka mai ƙarfi ba, ta fice da gudu kamar za ta tayi sama. Tana shiga ɗakinta ta durƙushe a ƙasa ta manne da jikin ƙofa, ta ci gaba da rero kuka kamar an yi mata mutuwa. Mahmud ransa ya matuƙar ɓaci, duk da ya san gaskiya ta faɗa mishi, amma yana ganin ta raina shi, shi yasa take mishi maganar da duk ta zo bakinta. Ya guntun zaki ya dangwarar da kofin shayin a gefensa saboda gabaki ɗaya ji ya fice mishi a rai. Ya ja jikinsa ya kwanta yana kallon silin tare da faɗawa tunani. Ɓangaren Hibba da ta iya rarrashin kanta ta miƙe ta shiga banɗaki. Ta wanka ta sanya doguwar riga baka ta wuce kicin saboda ba ta yin sallah. Ta ɗora abin kari saboda Samir masu tafiya makaranta. Haka take aiki zuciyarta babu daɗi. Bini-bini yawa yana sauka a kuncinta. Ta sauri ta share gudun kar Sauda ta same ta haka. Nan da nan ta gama aikinta ta koma ɗaki don ta huta. Ba jimawa su Walid suka shigo ɗakin da suka gaishe ta. Ta amsa fuska sake ta miƙe suka fito tare. Ta ba su abinci sannan ta sanya musu a lunch box. Ta zauna suka gama. Ta aika Amir ya amso musu kuɗin motar da za ta kai su makaranta, wanda da ita ce ke karɓowa, amma yanzu ta gama yankewa kanta hukuncin dole ta nisanta kanta da Mahmud. Tana ganin ba zai taba santa ba, kila yana warkewa zai sake ta kamar yadda Saudat take kirari kullum. Ba jimawa Amir ya karɓo kuɗin, ta sake su suka wuce. Saudat ta gama shiri ta fito ta shiga ɗakinsa ta sanar da shi za ta wuce. Mahmud ya kalle ta ya ce, "Kafin ki tafi dan taimaka min na shiga ban ɗaki ne fitsari. Wallahi kafafuwa na a ɗaure suke, ko motsawa ba na sanyi. Gaskiya na yi latti dan in na tsaya ƙarshen ta siya min fada. Ina yi ba take? Ka kira ta ta zo ta kai ka, ai dama ita ce ta ce za ta iya jinyar ka. Yanzu Saudat ki kai ni ne kike kyashi? Kwata kwata bai wuce na minti fa 5 ba za ki yi. Ni tsayawa ma magana da kai bata lokaci ne. Dan yanzu zan iya yin latti, ni na tafi." Saudat, wai daga sai yake yi ba za ki kai ni ba? Allah kuwa ni na wuce fa. Ta faɗa tana fita tare da ja mishi ƙofa. Mamun ne ya kura ƙofar ido kamar yana jira ta shigo. Tsananin mamaki ya sa shi a gaba, duk da ya san za ta aikata, amma na yanzu ta ba shi mamaki. Duba da yanda jiya ta sa sai da yi mata abin da take so, kuma dalilin hakan ne ya sa shi ma ya fama ciwon sa kenan san ba ta tausayin shi. Anya Saudat tana so na kuwa? Gaskiya na yadda ni ke wahalar banza na. Tana son kanta sosai wanda har ba ta iya ɓoye hakan, karar take nuna buƙatar ta ta fitawa.
Duk wannan zancen a zuciya yayi, ransa ya matuƙar sosuwa. Sai yanzu ya ƙara hasko magana yi ba gaskiya ce. Yana ganin ko mutuwa ya Saudat ba ta da asara. Ya rantse idansa sai ga ƙwalla tana sauka a kuncin shi, ashe tuntuni shi ke ɗauke da dakon su. Duk iya abin da yake mata ya ɗauka za ta nuna mishi fiye da yadda yake mata. Saboda burin kowace mace ce mijinta ya so ta sosai kuma ya nuna mata hakan. Shi ke sanya mace ta riƙa tattalin mijinta tana kyautata masa. Amma ita Saudat ba haka ta ɗauki san da yake mata ba. Shine abin wulakantawa. Tana jin sa a ƙasa kamar mara gata. Ya kamata a ce zuwa yanzu ya shafa kansa lafiya, ya fita daga wahalar santa. Haka ya dinga zancen zuci yana tuna da irin wahalhalun da take bashi. Ga kuma Hibba da take son shi tana iya ƙoƙarinta don ta faranta mishi. Amma shi kuma hankalinsa baya kanta. Kenan yanda nake ji game da Saudat haka ita ma Hibba take ji a game da ni. Tambayar da yawa kansa kenan, ya kuma tabbatar da amsar haka ne. Yanzu yake tabbatar da abin da ya mata jiya san bai kyauta ba. Hibba bata cancanci wulakancinsa ba, ko da baya son ta ya kamata ya riƙa mutunta ta yana karrama ta, domin duk mai son ka ya wuce wulakanci. Sai duk ya ji kunya ta rufe, sai yanzu yake ganin rashin kyautawarsa, kuma ita ma tana da haƙƙi a kansa. Amma ya tsallake ta yi wa Saudat abin da take so, sannan ta nuna masa damuwarta akan lafiyarsa, amma ya rufe ta da faɗa. Sai ya ƙara tabbatar da lalle tana da haƙuri, kuma ya san ba fushi ta da shi ba, kawai dai za ta yi nesa da shi ne don ganin bata sake yin kuskure ba. Yi bakin cancanci na soki ko da kaɗan ne, domin ke ce kika dace da ni. Sai dai na kasa manta kurakuranki na baya. Ban san ya zan yi na sarrafa zuciyata ta soki ba saboda tunawa da kin yi mu'amala da wasu wajen a waje. Ya kamata ne miki adalci saboda a zaman da kika yi a gidan nan na tabbatar da kin yi taubatin nasuha. Kin nutsu sosai, ko wannan yayi sai sa na baki gurbi a zuciyata domin na nuna miki na amshe ki a rayuwata. Dan na tabbatar miki da Allah ya amsa tuba, dan na tabbata Allah ya amsa tubanki. Ya magana a hankali yana nazarin yadda zai karkato da zuciyarsa gare ta. Shi yanzu ma kunyar haɗa ido zai daita saboda ta fi shi gaskiya. Shine baya kan daidai kuma ya kamata ya mata adalci. Haka ya riƙa tunani yana saka yana warwara har ya ji motsin shigowarta. Ta dawo daga kai yaran shi makaranta, wanda ko a iya hakan ya san ta cancanci ya so ta, dan yadda take kula mishi da yara ko Saudat ta haife su ba ta yi musu haka. Ya ji kamar ya kira ta sai kuma ya kasa saboda ko da ta zo bai san me zai ce mata ba. Dan kunyar ta yake ji. Yamma ta gama da abin karinsa a faranti ta kawo mishi center table ta ajiye. Tana so ta je ta sanar da shi amma tsoro da fargaba ya hana ta zuwa. Ta zauna ko zai fito, nan ma bata ga ya fito ba kusan minti 10. Sai ta mike jiki ba kwari ta isa ƙofar ɗakin tare da busa iska daga bakinta ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Idan shi ne sauka kanta don yana kallon ƙofar. Ta sunkuyar da kai ta gaishe shi, ya amsa, ta sanar da shi abin karin shi yana falo. Ya ce mata to, sannan ta juya za ta fita. Kiran ta ya kan ta taimaka masa ya shiga ban ɗaki. Ba musu ta da ta taimaka mishi ya uzurin sa, sannan ta turo shi zuwa falo. Tana ajiye shi a gaban tebul sai ta wuce zuwa ɗakin ta. Saɓanin a da zama take ya karya duk da ba sa hira, amma tana zaune a gefe. Har sai ya gama ta tabbatar ba shi da wani abun buƙata kafin take barin wajen. Mamun ne ya ji zuciyarsa ba ta yi masa daɗi, ya san bai kyauta mata ba. Ya rasa kuma ta yadda zai ba ta haƙuri. Haka ya karya ya gama ya koma ɗaki. Yana ƙoƙarin sauka da yake kansa, kafarsa ta gurɗe ya fada a ƙasa. Ba ƙaramin zafi ya ji ba don yana kyauta zaton jiya abin da ya wasau da shi ya mishi illa. Haka ya rarrafa ya hau gadon ya kwanta yana cizon leɓe, gabaki ɗaya ji jikinsa babu daɗi. A haka baccin wahala ya ɗauke shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.